Tare da su, wannan bala'i bata taso ba. Amma da aka zo aka musanya mana addini, aka sa abun da da ba ta nan a ciki, babu ita a ciki, yanzu ba mu samu kanmu ba har ila yau. Kaga wannan zai nuna maka haramci da illar ka ce Allah ya ce bai gaya ba, ka ce annabi ya ce bai gaya ba, haramun ne. Sannan ka wannan shine manufar sa littafin nan a wannan gurin, don haskaka akidar mu da kuma tace akidar mu, mu zakulo abun da da babu a kasa. Musamman ni tafiya ta, wayanda suke halartar karatu sun sani, ni daga tafiya ta akwai dan zafi kaɗan. Duk abun da aka sa da babu ita, wallahi ba na daga mata kafa, ba na daga mata kafa, sakewa nake yi. A wannan gurin babu linzami a bakina, ina sakewa in har na fahimci sata aka yi, don na san ba wanda zai ƙwace ni a lahira sai mai lahira. Saboda haka in har na fahimci kari ne, zan ce jama'a wannan biɗa ce, ƙari ne, don kuma ba a samu lada akan ta, zunubi ake samu akan biɗa. Na biyu, kalmar al'aqidatul wasitiyya, aqida ta garin Wasitawa. Kan akwai gari mai suna Wasit, gari ne mai suna Wasit. A lokacin Ibn Taymiyya alaihi rahmatullah, alƙalin garin ya tako zuwa garin Sham wajen Ibn Taymiyya alaihi rahmatullah, yake cewa garinmu ta Wasit an cakuda addini, an kawo sababbin abubuwa an sa ta cikin addini. Akwai ma wanda aka bawa matsayin Allah gaba ɗaya, suna ma da yawa. Akwai wanda aka ba su matsayin annabi, suna ma da yawa. An musanya mana addini, kamata ya ka taimaka mana, wallafa mana wani littafi wanda zai zai mana haske raba gardama, mu iya gane baki da fari cikin akidanmu, mu iya gane na annabi da wanda aka ƙara cikin addininmu. Dalilin da ya sa aka wallafa wannan littafi za mu karanta shi a wannan gurin kenan. Shi ne ake kira shi al-aqidatul wasitiyya. Ba wai don aƙida ce daban ba mai suna Wasit, a don a fayyace littafin da wancan littafin. Don littafin aƙida suna da yawa. Akwai al-aqidatu tahawiyya, al-aqidatu safariyya, al-aqidatu wasitiyya. Kaga suna da yawa. To don a tantance maka ka gane wani littafi ake nufi, sai aka sa mata wasitiyya a gaba. Amma ba don haka ba, dukkan littafin aƙida ingantacciya aqidatu tauhidi ne ko kuma aqidatu ahli sunna wal jama'a ne. Amma don a gane ne ake canza mata suna. Don zaka gane dukkan littafin aƙida abu da ake koyarwa a cikin kala ɗaya ne. Kaga kenan tafiyan guda ɗaya ne, an bambanta suna ne don a saurin fahimtar littafin. Shi yasa ka kira wannan littafin da al-aqidatu al-wasitiyya. Sannan na uku, shi wanda ya wallafa littafin, Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, mutum ne wanda inda zaka karanta tarihinsa sannan ka karanta littafinsa, zaka fahimci wallahi wannan mutum ne wanda Allah baiwa ma ya ba ma wannan al'umma. Muhammad bin Salih al-Usaimin alaihi rahmatullah, sanda yake ma littafin nan sharh, sai ya ce inna ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ni'matullahi bi hadhihi al-umma. Yace Ibn Taymiyyah fa ni'ima ne na Allah ya ba ma wannan al'umma. Mutum ne wanda ya yi gwagwarmaya wajen ya ga addini ya mike, ya ga an zare dukkan abun da da babu aka sa. Wallahi bai samu ba rayuwa mai kyau a duniya. Kwana kaɗan ana kulle shi. Sarakunan zamani da ikon Allah yawanci ‘yan biɗa ne. Kamar yadda Imam Ahmad ibn Hanbal ya sha wahala wajen gwagwarmayan kafa sunna a lokacinsa, kamar yadda Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi gwagwarmaya wajen kafa sunnan ma'aiki da sai da kafanta, haka Ibn Taymiyyah ya yi gwagwarmaya, ya sha wahala.
A kulle a saka, a kulle a saka, a kulle. Shi da zaran ya ce, da zaran kuka bar ni ba a kuwa ku kulle ni ba, kun ga wannan bakin wanda ya azata haka ya kuma saga ta a wannan gurin ya dura mata ilimin, to zan faɗi abun da yake a littafi na, ba zan daina ba. Idan kuka kulle ni, kun futar da ni a nan darasi, a nan muhadara, a nan wane ne, a nan wane ne, kaga kun futar da ni in shiga halwa in ta ibada har in mutu. Sijin nawa halwa nawa, ina ta ibada har na mutu. Idan kuka kashe ni, to insha Allah aljanna salamu alaikum. Don kun kashe ni ne akan zan ɗaukaka sunnar Allah, sunnar ma'aiki. Amma idan kuka sake ni ma zan sake. A wannan rayuwar ya rayu har ya yi wafati bai ma samu ya yi aure ba. Amma da ikon Allah ka duba yadda ya rayu a cikin kunci a zamaninsa, har yau da nake magana duniya ya gagare ta ta samu irin Ibn Taymiyyah. Ka gaya ma kowa kai sai duniya ya gagare ta ta samu namiji irin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Kai ba ma Ibn Taymiyyah ba, almajiransa ma sun cika duniya. Shi yasa Ibn Hajar ya ce inda ma Ibn Taymiyyah duniya bai yi komai ba, kawai ya samu mana almajirai irin Ibn al-Qayyim, irin Ibn Kathir, irin Ibn Abdul Barr, irin Ibn Abdul Hadi, irin waɗannan kaɗai ma kawai a ce almajiransa ne ya wadatar da mu kawai. Ya wadatar da mu. Littafin da ya wallafa ya je a duniya har yanzu da nake magana, Imamu Zahabi ya ce duniya ta kasa tantance nawa ya wallafa. Ya yi wallafe-wallafe, ya bari ya tafi, shi da kanshi bai san nawa ne ba, almajiransa ba san nawa ne ba. Imamu Zahabi ya ce ni kaɗai ma na san 300, 300 kawai ni ma na sani. Amma duk wanda ya ce maka ga adadin littafin Ibn Taymiyyah ba gaskiya ya faɗa ba. To daga littafin da ya wallafa Al-Aqidatul Wasitiyya. Sannan kuma ina da karatuttuka da na yi guda uku ya gabata, ina da ta huɗu ranar Alhamis insha Allah masallaci na, kuma bai takaita ba, yana zan kai kusan 10 akan wanda da suke cewa wannan mutumin kafiri ne, wanda na tsamun karatun littafinsa. Ka san idan mutum kana so ka san wane ne shi, baraka ya kasansa ba a bakin makiyansa. A'a, kana iya sanin sa a littafinsa ko ma wane ne. Idan zaka leka littafinsa zaka san wannan wane ne shi, abin da aka tuhume shi akwai ko babu zaka sani. Amma matuƙar baka leko littafinsa ka ara daga bakin makiyansa, lalle kam makiyi ya fari abun alkhairi akan makiyansa abun mamaki ne. Amma maki ya kushe dan uwansa, wannan ba abun mamaki ba ne, wannan ba mamaki ne. To na yi magana guda uku akan waɗanda suke kafirta Ibn Taymiyyah a nan garin da sauransu. Farko suka ce shi kafiri ne. Muka ce kalmar kafiri, ka jefi mutum ka ce wane kafiri ne, kalmar ce wanda bata tsaya da kafanta, tana yin bouncing, tana jumping. Idan ka ce wane kafiri ne, annabi ya ce to kalmar za ta tafi ta leko wannan mutumin daga gaskiya ne, kafirin ne. Idan kafiri ne da gaske, to kalmar zama za ta yi a kansa. Idan ko ba kafiri ba ne, annabi ya ce kalmar komawa take akan mai fadanta, za ta yi jumping ta koma kan wanda ya faɗa. Wato kenan ba ta faɗi banza, ko shi ya zama kafiri ko kafirci ta dawo kan wanda ya faɗa hakan. Sai muka ce to ina dalilin kafirci sa? Dama mutum sai ya abu biyu ne ko uku zai kafirta. Ya faɗi kalmar kafircin yana mai kudurta a hakan, shine kafiri. Ya yi aikin kafirci yana mai yadda da hakan, shine kafiri. Ko da ma ya faɗi kalman kafirci alhali ba akidansa ba ne, ba kafiri ba ne. Bi nassil Qur'an, bi nassil Qur'an. Ko da ma ya yi aikin kafirci amma kila tilasta shi aka yi, kila a dole ne ya yi, bai kafirta ba. Allah ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran Fa alaihim ghadabun min Allah. Wanda aka tirsasa shi, aka tilasta shi, ya faɗi kalmar kafirci, ya yi aikin kafirci, a gurin Allah mumini ne. Mumini a gurin Allah. Amma wanda ya faɗa bisa akidance, ya yadda ne ya faɗa, wannan tabbas kafiri ne. Ko daga birki babu, kafiri ne. Allah ne ya kafirta kai sai kafiri ne. Wai dalilin kafircin wannan bawan Allah shine akwai littafin Al'uqudud Durriya, littafin almajirinsa Ibn Abdulhadi. A littafin aka ce yana da matsayin annabawa. Na ba da an san wannan magana. Farko na ce, to don girman Allah mai laifinsa? Kun ce ba a littafinsa ba, a littafin almajirinsa ba. To mai laifinsa? Littafin almajirinsa kuma ba maganan wani mutum. Ai abun yayi nisa da yawa. A samu daga littafinsa kuma maganansa shine kafircin da zaka in kansu ka faɗa. Amma littafin wani, sannan a maganan wani, kuma aka bashi matsayin annabi, tunda an bashi matsayin annabi to shi kafiri ne. Wannan magana adalci ne? Jama'a, wannan magana adalci? Yanzu kafiran Makka ba su tuhumi annabi ba, ba su zargi annabi ba da cewa mawaki ne, ba su fada ba, ba su ce boka ne ba annabi din, kahin ba su fada ba, sha'ir ba su fada ba, iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila ba su fada ba, ba su ce ba a daga su ahlamin bal iftarahu ba su fada ba. Wannan tuhuman da suka yi ma annabi gaskiya ne? Gaskiya ne? Kariya ne. Ba abun da ya shafi annabi da abun da suka fada. Kaman haka ne, abun da wani ya fada game da wani bai taba wannan. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Laifin wani baya hau laifin wani, baya shafan wani, sai in ya yadda, sai in ya faɗa. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. A littafin wani ka kafurta wani, a maganan wani ka kafurta wani, wallahi haramun ne, kuma baka yi adalci ba. Na biyu kuma, shi a littafinsa cewa yayi babu wani malami wai malantata zai kai shi ga matsayin annabi, babu. Haka ya faɗa, ya ce babu wani malami malantansa zai kai shi har ga ya samu matsayin annabi, babu. Duk matsayinsa wali ne na Allah, amma annabi bai samu. An take annabta, kofin annabci an kulle, amma kariya makullin ba ƙofa kenan ko? To shi a littafinsa bai yadda ba a ce akwai wani malami zai kai matsayin annabi, amma kai kace tun da wajen littafi an faɗa, yayi nesa da yawa. Sannan na biyu, na zo na ba da comment, shi ma na ba da ansa. Aka ce wai shi kafiri ne. Muka ce to me yasa? Sai aka ce wai a littafin Ad-Durarul Kamina na fa Ibnu Hajar, a ciki ya ce Sayyidina Ali imaninsa bai inganta ba, musuluncinsa bai inganta ba. Wai ya ce Sayyidina Ali yana son sarauta ne, ba yake so ba ɗaukaka addini. Wai yake Sayyidina Usman mulkinsa don duniya ne, ba don lahira ba ne. Wai yake Sayyidina Umar musuluncinsa bai inganta ba don a soho ne ya musulunta, shi ko soho bai san me yake faɗa ba. Yanzu don girman Allah jama'a, har ila yau mu duba, wai fa cewa suka a littafin Ibnu Hajar, har yanzu ba littafin sa wani ba, wani ne fa, ba mana shi ba ne, littafin wani wani ma fa ba almajirin sa ba ne, almajirin almajirin sa ne. Ba su ma hada zamani da shi ba, bai taba ganin shi ba, fari ko baki bai san, bai ma san shi ba. Na uku kuma, shi wannan da ake faɗa littafinsa, to ya za a yi ma ce Addurarul Kamina, wato kuɗi mai tarin kima, dinari mai tarin kima, sunan littafin kenan. A wannan littafi a ce ga babu ta Ibnu Taymiyya, kuma wace wai ka ce wai Ibnu Hajar ya kafurta da shi. Wani irin zance ne wannan ne? Baka ji sunan littafin ba ne? Gol ne fa masu daraja aka hada a cikin littafin. Daga wannan gol akwai Ibnu Taymiyya. Sannan kuma na sa kuɗi 50,000, har yau ba amsa mun ba. Na kara wata 50, nawa kenan? 100 ba amsa ba. Na kuma kara 50, nawa? 150, ban ji amsa ba. Na kara 50, har ila yau nawa?
200, na kara 50. Wallahi ban ji amsa ba har ila yau. Na ce to shikenan, a kawo mun inda Ibnu Taymiyya ya ce wai sai na Ali sarautar da yake ba don ɗaukaka addini ba. Na ce a kawo mu gurin ga 50,000. A kawo gurin ga 50,000 cash. Kuma har yau ban daina ba, ina kan bakata. Duk wanda ya kawo wallahi 50,000 a aje cash. Na kara cewa suka ce wai Imamu Ali, sai na Ali duk inda ya je baya dara nasara, sai kaskanci ke zuwa da shi. Na ce na ma 50,000 a kawo mun shi. Kuka ce wai ya ce sai na Usman alaihi rahma radiyallahu ta'ala anhu baya yin wai sarauta da yake don duniya ne. Na ce a kawo 50,000 shi ba. Ya ce sai na Umar ya musulta tsoho ne, bai san me yake fada ba. Na ce a kawo shi ma 50,000. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim wallahi in yaquluna illa kadhiban. Allah ya ce innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah. Allah ya ce duk wanda kaga yana kirkiran kariya to bai da ku tashi kiyama ba ne. Malamin su ɗaya daga cikin malaman su a garin nan, wancan darasin da ya gabata na kunna muryarsa kowa ya ji, yace a littafin Ibn Taymiyyah akwai inda yace har ya ja sunan, ya kira sunan littafin, kun ji ai na gani, ya fari shafin, ya fari juzu'in, yace a juzu'in nan wai shi wannan malamin ya ce sai na Ali bai san bai da ilimin fiqh kwata kwata. Nace nan ma kawo 50,000. Yace a littafi kaza, a shafi kaza, a juzu'i kaza. Nace a kawo wannan magana ga 50,000. Babu, babu. To na dunkule muku zancen ne don za ku ji na sani a ce wannan Ibn Taymiyyah ma ai shi kafiri ne, ai shi kaza ne, ai shi kaza, ni ko ku abude ne. Kuma kaga ban daina muhadara ba yanzu na huɗu ma tukunna, sai jibi zan yi, sai ranar Alhamis zan yi. Ban daina ba, wanda na yi bayani kuma ya gabata. Ba wai ina kare Ibn Taymiyyah ba don shi Ibn Taymiyyah, a'a, ina kare don abun da yake ɗauke da shi na sunna ne. Duk sanda kaji yan bid'an nan suna kushe wani malami, tun daga Abu Hurairah aka fara ba, tun daga Abu Hurairah aka fara, tun daga Abdullahi dan Umar aka fara, tun daga Anas ibn Malik aka fara, tun daga Aisha radiyallahu anha aka fara, tun daga Hafsa radiyallahu anha aka fara, aka gangaro kan daga tabi'ai, aka gangaro kan daga su Ibn Taymiyyah, su Ibn Abdul Wahhab, su aka dinga kushe waɗannan. Ko kun san me yasa? Duba tarihin waɗannan magabatan. Wallahi duk wanda aka sauka in ya faɗi akwai inda zai faɗi daga cikin shari'ar Allah. Yanzu ka duba Abu Huraira, in shi'a sun ce shi kafiri ne. Idan suka yadda, muka yadda Abu Huraira kafiri ne ba, wallahi musuluncin da kanta musulunci gaba da cak rabi ya faɗi. Musuluncin gaba da rabi ya tafi. Don shi ne ya rawaito muka karanta yau. Rabi kaf Abu Huraira shi kaɗai ne ya rawaito muka karanta. In ka shigo babin alwala da hadisin Abu Huraira, babin sarki da hadisin Abu Huraira, babin sallah da hadisin Abu Huraira, babin azumi da hadisinsa, aikin hajji kai har tauhidi da hadisinsa. To idan ka aka sallama wannan kafiri ne kenan, baka tauhidi akwai inda zai faɗi, sallanka akwai inda zai faɗi, komanka akwai inda zai faɗi. Su ba sa tabawa sai gurin ya zama nukta ne, point ne za ta ba gurin. Aka ce Ibn Umar ya fari tab da jam. Babu daga cikin sahabbai wanda yake tabbaka sunnan annabi kamar Ibn Umar. A cikin Muwatta Malik na Imamu Malik, idan ka kasa gida 10, gida 4 daga Ibn Umar ne hadisin. In ya fari kaga da yawa ya tafi. Aka tuhumi Abubakar, aka tuhumi Umar, waɗannan guda biyu don suka faɗi, ina musuluncin? Ina musuluncin? Ya tafi. To mu sauka kan waɗannan mutanen. Aka tabo Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Karanta tarihin Ibn Taymiyyah.
Akwai littafin Munazaratu Ibn Taymiyyah, munazaran da yayi da mulhidin, ‘yan mulhid yayi da su, aka tattara guri guda. Ka je ka kalla yadda ya yi gwagwarmaya wallahi. Kafin sunna ta siya ta mike da kafanta tak, mu ci riba ta yau. Ya zama musu alakai kai. Aka taru a masarauta, aka taru a masarauta kakaf. Sarkin ma bida dan bida ne. Aka ce a kira Ibn Taymiyyah ya zo. Sai ya zo da wannan littafin da za mu karanta yanzu. Da shi a jihunsa ya zo. Wanda za mu karanta yanzu, da shi a jihunsa ya zo. Ga malaman bida an cika fada kaf, ga Ibn Taymiyyah. Sarki ya ce kai kai kadai ɗin nan, waɗannan gaba da gagab abokanan faɗanka ne. Kai tilo ɗin nan, ga su burjik abokanan faɗanka. Tun da yanzu lamarin na addini ne, to bari mu ji wane yake da kan gaskiya. Tsakanin kai ɗin nan tilo ɗin nan da waɗannan daruruwa burjik ɗin nan, ku buga mu gani wa yake kan daidai ne. Duk wanda yake kan daidai kuma ga mutanen gari kowa yana saurara, sai mu yanka hukunci. Ya ce ai ranka dai dama tun da kai haka, dama tun da kai haka. Don dama Allah cewa ya fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila man? Ila Allah. Yake da mutune kai haka. Yace bismillah, me na faɗa ba su yadda ba. Sai mu buga mu gani. Kana ka raina waliyansu, ka ce waɗansu waliyan makafirai ne, ka ce waɗansu waliyan mashaidanu ne, ka ce kaza, ka ce kaza. Saboda haka yanzu kai ba su yadda da kai ba. To oke, kenan na raba waliyai gida biyu kenan. Akwai waliyan Allah, akwai waliyan shaidan. Haka ne. To wannan aikin Qur'ani ba ni na faɗa ba. Allah ne ya raba waliyai gida biyu. Akwai auliya'u shaitan, akwai auliya'u Rahman. Allah haka ya raba, ba ni na yi ba. Ya ja aya. Sannan abunda ya na faɗa suka faɗa, na ce wannan waliyin ya kafirta, to ya faɗa muji me ya faɗa. Sai ka ji wani wali ya ce shi Allah ne. To a gurin ka wanda ya ce shi Allah me? Wani waliyin ya ce shi ba shi Allah ba ne, amma dukkan aikin Allah nashi ne, shi yake shi wakilin Allah ne. To shi kuma a yaren duniya kaka ba kai da wannan mumini ne ba. Me laifi na cikin na faɗa haka? Kuma ga aya, ga Qur'ani, ga hadisi. Aka buga, sai malama suka fara faɗa. Okay, sai da kuka faɗa masa ya shirya, ya ɗauki littafin sa musamman ya zo, mu ba ku faɗa mun shirya ba, haka kawai za ku azamu aje. Allah ce wa ya bal nakzifu bil haqqi alal batili fayadmaghuhu fa iza huwa zahikun. Wallahi in kace za ka yi fada da gaskiya, kana kan wahala, kana kan wahala. Ba kai saka yi fada da gaskiya ba. Wannan gaskiya fa ba aikin mu ba ne ba, fa aikin Allah ne, shi yake kai abun sa. Yau inda ma ba kowa duniya na musulmi, wallahi Allah sai ya kai wannan shari'ar. Ba wanda ya sai a gabanta, ƙarya ne. To wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ibn Qayyim yake fada alaihi rahmatullah, ya ce ma waqa'a fi hadhihi al-ummati min al-bid'a wad-dalal, ba samu ba daga cikin wannan al'umma na bata da bid'a wanda yake faruwa tsakanin mutane, kana min illa kana min asbabihi at-taqsir fi izhari sunnah. Idan ka ji bid'a ta ci kasuwa, to sababin shine an daga kafa wajen bayyana wa al'umma sunna ma'aiki. Don dama annabi ya fada, ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama ba da fatuba lil ghuraba. Yau akwai da zaka ce kai ka kawo sabon addini, alhali kuma annabi yayi. In kai sunan shi ka kawo sabon addini. Na yi tambaya, na kara tambaya, a nan mazan kara, kuma ina ga da kyar za a amsa mun. Na ce shi kam ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana kan daidai ne? A ban ji mai kyau ba. Ko ban aya.
Ban aya cewa annabi yana kan daidai. Innaka ala siratin mustaqim, innaka ala siratin mustaqim. Allah ya ce lalle tabbas kana kan mikakken hanya. Na gode, Allah ya saka maka da alheri. Almajiran annabi sahabbai kenan, suna kan daidai ne? Ko ban aya. Jazakallahu khairan bil firdausil a'la, jazakallahu bil firdausil a'la. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan zai nuna almajiran annabi sahabbai kenan suna kan mikakken hanya. To don girman Allah, yau idan nace zan kwaikwayi annabi in bi tafarkin nan nashi, zan kwaikwayi sahabbai, ba na so in gauce in saya daga nan layin, kuma a ce kai batacce ne. A ban gane wannan yaren ba. Annabi na batacce? A'a. Sahabban ne? A'a. Layin nasu ne? A'a. To in nace zan bi, ya zaka ci ni batacce ne? A ba aya ba ne, a hankalce ne, hankali na irin na mutane kawai na 2021 kawai. A hankalce idan nace zan bi salo ta annabi kawai, bana so in cakuda da nan wani, wannan kaɗai kawai ya wadace ni a ce ni batacce ne. Me yasa? Wannan amsa har yanzu ban samu ba, kuma yana ga zai wuya in samu wannan amsa. To idan har ka yarda tafarkin annabi mai keke ne, idan ka yarda takun sahabai mai keke ne, to kar ka tuhume ni in nace zan bi tafarkin su, kar ka tuhume ni, ka yi mun adalci. In kaga akwai kuskure ka ce to wannan ba annabi ba ne, wannan shine ka ci gyara na, wannan shine daidai. Amma in har ka san daidai ne, bari ya tafi kawai. To wajen ƙarancin bayyana wa mutane sunna, shi aka bidoyin nan gaba ɗaya. Wai wani ya ce maka wai to wai annabi bai ba shine hujja? Ai annabi ya hana shine hujja. Annabi bai ba ba shine hujja ba. Annabi ya hana shine hujja. Duk wanda kaji yana faɗa haka, ɗaya cikin biyu ne, ko yana nuku-nuku kar a gane, ko jahili, babban jahili, bongo ne daga cikin jahilci. Me yasa wannan kalmar yayi nauyi ne? Abu ɗaya ne kacal kawai yasa. Shari'a ta sha bamban da al'ada. Shari'a daban, al'ada daban. A al'ada ba shari'a ba, kana dama ka yi komai, komai ma halal ne, sai abu da an ce wannan haram ne. Mu'amala, ɗabi'a, rayuwarka ta yau da kullum, in dai ba addini ba ne, komai halal ne, sai abu da an ce wannan haram ne. Ina dalili? Allah ya ce kul man harrama zinatallahi ta akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Kun gane wannan aya? Zai nuna maka komai a duniya halal ne kai, sai wanda aka ce wannan haram ne ka bari. Wannan al'ada ne ba addini ba ne. Amma shi addini komai haram ne, sai wanda an ce kai tukuna za ka yi. Ba ka da hurumi kai komai a addini sai an ce kai. Ina dalili? Fine. Annabi cewa ya mana amila amalan. A bari suna cewa ku jahilai ne, ba ku yi larabci ba, to bari mu dawo inda suka sani nan. Man min adati me? Min adati me? Shart ne ba? Ko man shartiya ne? Amila fi'lu shart ne, ko ba haka ne ba? Amalan nakira ne ko mu'arraf ne? Amalan nakira ne ba? Fi siyaki me? Shart ne. Nakira, an nakira fi siyaki shart tufidul umum a dukkan duniya. Dukkan duniya. Balarabe ko na kawai ne ya san haka ne. Mana amila amalan, dukkan aiki, babba ko ƙarami a addini, duk wanda ya yi. Kuma wannan man koma wane ne mutumin, ko wane ne shi mutumin, amila amalan laisa alaihi amruna, ba mu ce ba yayi, ba mu ce ba yayi tukuna yayi ba, ba mu ansa mata, ba mu karɓa ba. Ashe kenan addini, a addini komai sai an ce me za ka yi, sai an ce ka yi kafin kai. Tunda aka ce amila amalan, kenan annabi ya hana ko bai hana ba?
Ya hana, kar kai sai an ce maka gai kafin kai. Sannan kuma abu mamaki ne, kana mu shekara da shekara an ce maka ina da ne, suka ce ayu ba shine hujja ba, ya hana muke buƙata. Annabi ya hana, ya hana, ya ce kullu bid'atin, a wai kullu ba kulliya ba ne, kullun juz'iyya ne. Don an ce akwai biɗa hasana, don an ce akwai mustasana, kana an ce mu cewa muka yi annabi ya ce, kana ce mana an ce cewa muka yi ma'aiki ne ya ce kullu bid'atin dalala, dukkan biɗa bata ne a addini, dukkan biɗa bata ne a addini, ba wani biɗa da za a samu lada a kan shi, babu shi. Wajen bayyana sunna akwai zafi jama'a, sai ka jajirce, sai ka yi haƙuri, sai ka danna zuciyanka, don Allah haka ya faɗa, sai ka yadda ka zama na kan daga cikin la ya khafuna fillahi lawmata la'im, tukunna ka sa sunna. Ni bari ma yin tambaya, wannan masallacin aka ce Ansar Sunna ne ba? Haka suna masallacin Ansar Sunna. To kalmar Ansar Sunnan nan sunan garuna ne ko sunan masu raya masallacin ne? Kalmar ansaru ma'ananta shine mataimakan sunna, haka ne ko? To dukkan duniya kakaf taimakon sunna gida uku ne. Nasruhu bil qawli, taimakawa tafarkin nan wajen furuci, ka faɗi daidai, ka faɗi abin da akwai. Ansarun bil qawli ne, ko kuma ansar din ba bil qawli ba ne, ma'ana ba bil lisan ba ne kenan ko? Shi ma bil qawl ba bil lisan ba ne, a bil jawarihi ne. Ana tabbaka ne a nuna duniya ga yadda annabi ya nan ne. Ko kuma ansar din ba bil qawli ba ne, ba kuma bil jawarihi ba ne, bil mali ne, dukiya ake sa a ɗaukaka sunna. Kaga guda uku nan a dukkan duniya nan ake kira ansarus sunna. To shi wannan sunan na garun nan ne ko kuma na masu raya masallacin ne? Ban ji mai kyau ba fa, kuna yin kasa kasa fa, ban ga ya kuna gudun kar wani abu ya biyo baya ne? Yawwa, ka faɗi kana da ƙarfi kawai, ka faɗi haka ne, don kowa gaban Allah tambaya za ka ansa. Kwarai da gaske, nan ba lahira bayan duniya ne, kasuwan Gamboro ne. Ansaru sunna ba garun ba ne, masu raya masallacin ne. In haka ne ka yadda ka ɗauka wannan sunan ka aza kanka kamar rawani, to magabata suka ce ba daga abu ɗaya ba ne, daga abubuwa ne. Kana furta bilkauli au bilkalam, da bayar ma kana ɗaukaka sunna ne. Yau an dawo global world, a wayarka kana yada sunna. In ka ansa eh kai ansar sunna ne, gaskiya ne. Wannan shine bil kalam. To bil kauli, kana ta faɗi ko a magance kana ta faɗi, sunna ne kawai, ba bid'a, sunna sak bid'a sam. In ka yadda ka ansa wannan da na'am, eh kai ansar sunna ne. Amma fa akwai zargi, eh na yarda fa dama, na yarda na ɗauka kai zargi kan dama na goye shi a baya ta, eh wannan kai ansar sunna ne. Amma mu sunna ne, amma in an fara zargin mu za mu daga kafa, in an fara tukkushe mu za mu ja da baya, in an fara tuhumar mu za mu yi lumut. Sai abun ya dan fito fili da mu zai. A lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, lokacin sunna da zafinta, wani ya dawo zai musulunta. Da zai zo gurin ma'aiki mafa sai da ya buya, sai da ya rufe fuskansa da rawani. In ka gane ba ka gane wani ne ba. Tukunna yana bin lungu-lungu har ya zai akan ma'aiki. Ya ce na zo musulunta. To annabi ce, annabi ya fashi kalmar shahada, ya musulunta ko? Sai ce to zan sai an baka kariya mu ɗaukaka sunna. Annabi da ya ganshe ce ba za ka iya ba, a yanzu ba za ka iya ba. Ya ce ba ka gani yadda muke da mutane muna gwagwarmaya don ka ce za ka sai a bayana, a yanzu ba za ka iya ba.
Shine kawai ka koma garinku, tunda ka musulunta ka je can ka ɓoye imaninka, ka jira kana ta tambaya labarin musanna muka fita fili don war sai ka zo. A yanzu ba irin ka ba ne, sai irin su Sayyidina Ali ibn Abi Talib, sai irin su Umar ibn al-Khattab, sai irin su Abubakar ibn Siddiq, sai irin su Bilal ibn Rabah, sai irin su Zaid ibn Thabit. Waɗannan rijal ne la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Suna iya sayawa amma kai ka je can. A ce kowa imani daban-daban ne. Yanzu nan ana Ansarun Sunna, Ansarun Sunna, in an zo maganan kuɗi, ni ba na kuɗi ba ne. In an zo maganan a faɗa, eh za a faɗa yanda ba tuhuma ba, a yanda ba yan bida za a faɗa. Amma akwai yan bida kana faɗa yanzu za ku rabu da abokin kan nan, shi maka ajiye shi a gefe. Rubutu wa zai rubuta? Dam ka rubuta ka tura duniya a ga a hango ka gobe a ce to okay wani ma ya zama izala, shi ma ya zama izala. Idan kana da irin wannan tsarin ba za ka iya gyara sunna ba wallahi. Amma idan ka jajirce, duk bangon da zai ta saya gabanka ba ma dama kai ba ne ba, da ƙarfin Allah kake tafiya, to kana da ƙarfin ka tafiya haka. Ni ba abin da ba faɗa ba, gani nan radau ranga daudau, zan faɗe shi in tashi in yi tahaddi, in kasa ganin amsa, in yi darasi, in tashi in tafi. Wallahi sunna ce sak biɗa sam. Ina kiyamar biɗa sama da mutuwa wallahi. Ina kin biɗa sama da mutuwa yalla boy. Ba na son biɗa ko kaɗan. Wani ya zo wajen shekaran jiya ya ce kai kana komai biɗa, komai biɗa, yanzu riganka na annabi ya sa ne. Ka duba wai rigan nan sawai annabi ya sa ne. Wato mutum tafiya ya kare kenan fa, tafiya kakaf ya kare. Wannan riganka annabi ya sa ne. Na ce annabi ya sa riga mana, annabi bai sa riga ba ne? Ya ce irin wannan na fada. Na ce ba da kace riga ba, to annabi ya sa riga mana. A inda annabi ya sa riga da ban sa riga ba wallahi. Na ce maka wannan ɗinki da wannan aljihu haka, to wannan ba al'ada ba ne? Ka taɓa ji wani ce maka in baka ɗinka da aljihu ba kana da zunubi? In ka so ka sa juma'a baya man kaga dama. Al'ada ne wannan, ba tuhuman ka da wannan. Ana maganan addini, fi dini, laisa fi kharij dini ake faɗa. A fi dini ana faɗa. Kai magana ta ilimi da kowa zai gane, ba wai kana nuku nuku kana shan kwana kwana ba ne. Salama ibn Shabib a cikin littafin Tarihu Dimashq, haka ne littafin Tarihul Islam na Imam Zahabi, haka ne littafin Al-Bidaya wa Nihaya, akwai su gaba ɗaya. Salama ibn Shabib, Imam Zahabi yake haka yato wannan mutumin, labarin wannan mutumin yana garin Naisabur. Sai ya ce na so zan ƙaura in je Makka. Sai na ce na sayar gidan da yake Naisabur, na saya gida a Makka, zan je in yi maƙwabtaka da Makka. Sai na ce bari in kawo raka huɗu a nan, sai in salami 'yan gidan. Waye 'yan gidan? A mutum da zai kaura gidansa da iyali gaba ɗaya, akwai wani 'yan gida ne har yanzu? Yawwa, don duk gidanku akwai aljanu. Wanda ba aljanu gidansa ya ɗaga hannun gani. Ban ga ko ya ɗaga hannu ba. Ya ce bari in kara kaya biyu salami gidan nan kuma ya salami 'yan gidan. Da ya kara kaya biyu sai ya ce assalamu alaikum imaru dar, ina salama masu gida. Ya ce ana muntalikun mutahawwilun min huna ila hunak, Makka kenan. Ni mai canji ne, zan tashi daga nan in je can Makka, zan yi maƙwabtaka da Makka. Saboda haka ni da kuwa assalamu alaikum. Yana gama magana sai ko ce sai ya jana magana a gidan. Mutanen gidan suka fara magana, 'yan gidan suka ce alaikumu salam ya Salama wa inna muntakilun. Suka ce ba man kai ba, mu ma zan bar gidan, mu ma za mu kaura a gidan, don labari ya zo mana gidan dan biɗa ne ya sai a gidan. Wato har aljanu ba su son in biɗa. Suka ce mu ma labari ya zo mana gidan dan biɗa ne ya siya, yana cewa Qur'ani halittan Allah ne, ba maganan Allah ba ne. Saboda haka mu masu ƙaura ne. Kaga har 'yan biɗa, aljanu ba su son 'yan biɗa. Makwataka da ɗan biɗa sai a hankali. Jajirce, jajirce ka sai a kan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Nan ne za ka more rayuwarka. Amma kana muzabzab ila huna min huna ila huna, ba ka da jajircewa. Sunna, annabi ya ce sunna kaman garwashi fa yake. Garwashi ka rufe a ka riƙe a hannunka ta yi sanyi, haka ba take da zafi yalla boy. Kuma kana ana sunna fitit, kai baka buƙatar zafi ko kaɗan. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma yatikum masathumul wadarra wa ish wa zulzilu hatta waliza amru ma'ahu. Duk wannan kai ba shafe ka ba, kai ban za ya banna kai. Ana wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nablu akhbarakum. Ba da kai za ya ba, kai banda kai. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Duk wannan bai shafe ka ba, kuma ka ce irin na annabin zan yi. Ato annabi me ya same shi baka sani ba ne? An kore shi a garin sa ko ba kore shi ba? Yana zaune an zuba kwatami a kansa, an fasa masa kai, an cire masa haƙori, ba bannan da ayi ba bai ba amma aiki ba. A haka tukunna addin ta mike kaf ta tsaya. Amma kai ko zagi ba ka so, a kai dan bid'a ne ba dan sunna ba ne. To kaga daga sunnan wani littafin kenan, ana abu da ke tafiya da shi, abu da ke tafiya da shi akai. Shi yasa in ka ji an ce maka Allah ya ce, aya kenan. In ka ji an ce maka annabi ya ce, hadisi kenan. A fahimta magabata baka da ra'ayi, baka da zabi, baka da ra'ayi, baka da zabi. Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Idan har Allah ya ajiye hukunci, idan har ma'aiki ya ajiye hukunci, wallahi ko ba ka so sai kai, ko ba ka so. Bari ka ji kalma ko ba ka gane kalma ko ba ka so ba ka gane ba. A lokacin ma'aiki akwai wani sahabi, mutum ne wanda halittar shi bai hadu ba. Yadda aka halice shi, siffar shi din ba sauran sahaban ba ne, shi gaskiya akwai dan muni muni kaɗan. To bai da mata. Annabi ya ce kai ba da kai aure ba ne? Ya ce tab, wa zai bayar ni aure? A haka yadda nake da wa zai bayar ni aure? Annabi ya ce to ni zan zaba maka na aure, ni zan zaba maka na aure. Ya ce to in har kai zaka zaba mana aure shikenan, bismillah. Annabi ya zo ya yi la'akari ya ga wace ce hadaddi a garin kakaf Madina, wace ce a hade hadaddiya wanda ta kai number one full load, up and down, back and front. Sai ya hango akwai wata hadaddiya, ya je har gidansu, yana zuwa ga baban a waje a sayar. Ya ce yawwa, ya yi da na same ka a kofan gida. Aka gaisa. Ya ce ai na zo neman auren yarka. Ya ce baba har farin ciki yake. Ya ce alhamdulillah, masha Allah, barakallah, ya ta yi albarka. Ta irin annabi ya zo ya nemi aurenta. Annabi ce a'a, ba kai na ba fa. To ba kanka ba, ba kaina ba, ina nema wa dan gida ne. Da ya fi suna mutumin yana da muni. Ya ce a zan shawarci mamanta, zan shawarci mama, bari in shawarci maman tukunna sai in zanga maka wani abu. Da fa yake ba hadda alhamdulillah barakallah, amma da aka ce Julaibib za bawa, Julaibib bai hadu ba, ya san wani ne Julaibib. Ya ce a inda Julaibib ne za mu shawara a gida tukunna. Ya ce bari mun shawara. Ya shiga gida ya samu mahaifiyar, ya ce annabi ya zo neman auren yarki. Ya ce ta ce masha Allah, barakallah, alhamdulillah, wannan yarinya ta yi albarka. Kai irin annabi kace kai ki shiru da Allah, ba kan shi yake nema wa fa. To wa yake nema? Julebi. A an Julebi bara bayar ba, bara bayar ba, an Julebi ne bara. Lokacin annabi fa ke wannan maganan fa, in Julebi ne bara bayar ba. Yarinya tana gidan tana ji, sai ta fito a ɗaki, wai wane ne kuke magana ya zo neman auren? Kuna magana bara a bayar ba, wane ne ya zo ne? Annabi. To shi kuke cewa bara a bayar ba? Shi kuke cewa bara a bayar ba? Annabi ya san wane ne ni, ya san wane ne Julaibib, tukunna ya zaɓa min.
In shi ne zama mu Julaibi, wallahi hannu bibbiyu samina wa tana. Ai irin wannan 'yan sunna ɗin nan yanzu ai sai hankali. Wallahi yanzu sai hankali Allah. Annabi ya hada auren Julaibib da wannan yarinya. Take cewa wallahi ban taba ji ba a rayuwa ta a zuciya zan haɗu da namiji cikakke irin Julaibib. Ashe cikakke ne. Eh, cikakke full. Eh, ba ta waya ko kaɗan. Ana fita yaƙi ya shahada a can. To kaga anan a dalilin su aka saukar da wannan aya. Wa ma kan a dalilin mutanen baban da maman aka saukar da wannan aya. In annabi yayi zaɓi, in ya ajiye hukunci ba ku da zaɓi. Amma yanzu yau mutum zai karanta sunna, yaro ga gemu, ya ɗaga wando, ga asuwaki, ga kwatanta gaskiya, ga sana'a, amma in yazo neman 'yarku sai ku ce, sai ku fara ganin shi yaron waya tukuna ne, me sana'an shi ne, nawa yake da shi ne, ga abu da yake da shi. Wannan babban jari ne fa wallahi. Wannan ba alkuran babban jari ne. Bari ga maka sirrin wannan. Idan kana da wannan, idan har kana da gemu kuma ka bari don Allah, wallahi mata ba sa raina ka. Mace ta raina ka ba waya ya ce kai abun nan ba, ba ta fada ba. Allah akwai sirri a wannan. Kwarai da gaske. Ku jarraba ku ganin ba ku da shi. Kwarai wallahi. Eh, ƙwarai da gaske. To kar kana lissafin nawa yake da shi ne, dan gidan waye. Wannan aikin jahilan da ne. Aikin jahilan da, in dai sunni ne to ba shi yarka. Shi yasa Hasan Basri yace, wani ya zo tambaye shi yace ina so in aurar da 'yata amma wa zan bawa? Yace ka dubi wa yake kwatanta gaskiya, waye mai tsoron Allah. Yace ka shi zaka ba 'yarka, don idan yana son 'yarka zai mai da ta tamkar sarauniya ce. Idan baya son ta ba zalunci, zai saka bisa adalci. Amma yan dan duniya ka bawa, dama harkan kuɗi ne. Yanzu lena fiya wata ne, mata sun yi burjik. In ya ga mai salami ya ba wannan red card, ga wata ana tana standby, motar ta yana slow ma dama. Dama tana jira wani ya fita ta tafi ta shiga, yanzu ta shiga. Don dan duniya ne dama, ba dan lahira ba ne. Amma in dan ya san hakkin Allah a kansa, idan yayi anan zai masa, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'atihi. To wannan shine idan annabi ya je hukunci kai baka da zaɓi. A lokacin wane ne? Imamu Zahabi ne, yana zaune a majalisa, sai wani soho ya manyanta har a sunku yake tafiya, da sanda yake tafiya mutumin. Ya zo je Imamu Zahabi. Can Imam Zahabi ya gansa a nesa yana zuwa, ya ce ku buɗe masa hanya ya shiga. Aka buɗe babban nan soho na anya, ya zo ya zo na gefen Imamu Zahabi. Bayan salama musu suka gaisa, ya ce na yi tambaya? Ya ce maka tambaya ne? Imam Zahabi ya ce bismillah, ya tambaya. Sai ke cewa menene hujja idan mutum ya faɗa an gama komai a addinin Allah? Idan mutum ya ja maka shi an gama komai, menene? Yake kitabullahi, littafin Allah. Littafin Allah in ya ja aya an gama komai. Yace to na biyu kuma menene wani har yanzu hujja idan mutum ya ja an gama komai? Sai yace sunnatu rasulillah, sunnan ma'aiki. Yace da ya sama biyu ba. Sai yace to na uku kuma menene har yanzu idan mutum ya ja an gama hujja? Sai yace al-ijma, abun malamai suka taro suka bada hukunci yayi. Yace to da kace kitabullah na karɓa, da kace sunnatu rasulillah na karɓa, amma da kace ijma'u ina hujja? Ba ni hujjan cewa in an ce ijma'u ne an gama, ba ni hujjan nan, don a lahira ba za ka karɓe ni ba. Ina hujjan ijma'u? Ba ni ansa a Qur'ani. Yanzu ka duba tsohon nan ya taba Imam Zahabi ya bashi hujjan ijma'u a littafi, ba kar ya bashi haka kawai ya tafi ne. Mai riwaya Rabi rahimahullah yace wallahi yana tambaya, Imam Zahabi ya fara karkarwa, ya fara karkarwa. Imam Zahabi Shamsuddin ya fara karkarwa, ya fara tunani daga ina zai samu sa dalilin cewa ijma'u ma hujja ne. Tsohon ya fahimci Imam Zahabi a yanzu ba bai da hujja. Yace ka gani, na fahimci yanzu baka da hujja.
To zan baka kwanaki, zan baka kwana 3, na baka kwana 3. Kafin nan kwana 3 ka kawo hujja a Qur'ani cewa ijma'u ma hujja ne. In ba haka ba wallahi sai dai ka tuba ka koma ga Allah. Tsohon kawai ya tafi. Rabi'u ya ce da an yi haka, sanda aka yi haka, Imamu Zahabi da idan ya yi sallan azahar kafin sallan la'asar zai zo ya koyar da al'umma, amma har kwana 3 na gaba da ya kasa fita waje. Da zaran ya yi sallan yana gida ne. Ya ce idanunsa sun zawo jajawur wallahi. Ya ce in kaga fuskarsa mutum ne baya samun bacci, kafafunsa sun kumbura fam-fam, hannaye sun kumbura. Kwana 3 yana research. Rabiu ya ce da aka yi kwana 3 tukunna ya fita ya zo na majalisa. Yana zuwa tsohon nan kamar da majiran shi yake yi, yana zama shi magashi nan. Yanzu mun yi araha, kowa ya zo ya faɗa mana kalmar ya gama ya tafi. Ya ja aya kaga ba fasaran sahabai bane, ya ja hadisi ba babu a duniya gaba ɗaya, kaga hadisi fa babu a duniya gaba ɗaya, amma akwai shi a gurin sa. Walla kawai ya faɗa mana, ya raina mana hankali, ya faɗa ya tafi. Mu kuma sai ba mu tambaya ba daga ina kana makalla babu, sai mu ce ai mana ne ya faɗa, mana annabi ne, ba ga da hankali. Soho ya ce hajati, ba ni hajata. Sai ce eh na samu dalili. Kala Allah ta'ala, Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Soho ya ce na yarda in ijma'u ba wajibi bane, ba hujja bane, Allah ba zai ce ba zan azabta mutum in bai bi jama'a ba. In ya bi tafarki na ba na jama'a ba, wa yattabi ghaira sabilil mu'minina, kaga ya bi tafarki ba na mu'minai bane yayi, kuma a ce akwai an mata wa'idin akwai jahannama, to in ba farilla ba Allah bare fari haka ba. Saboda haka na yarda Qur'ani hujja ne, na yarda hadisi hujja ne, na yarda ijma'u hujja ne. Tsohon ya ce Allah ya saka maka alheri, ni na tafi. Rabi'u ya ce haka makala idonka sun dawo jajawur, hannayenka sun kumbura, kafafunka sun kumbura, fuskan ka canza kala, me yake faruwa haka? Yace ya Rabi, sanda tsohon nan ya zo ya hadari da Allah ya tafi, yace ko in kawo kan tuba, wallahi bana bacci sai researching. Yace duk sanda aka waye gari sai na nana ta Qur'ani sau 7 kullum, sai na zuwa one by one, in na gama in kara koma in duba har sau 7 kullum ina yin haka kafin na hango wannan aya shine hujja. Na to yanzu don dunkule, kaga ba mu shiga littafin ba, na yi mukaddima ne. Ja mana hankali mu yanzu duniya ta canza kala. Malaman akwai na Allah, akwai na Allah stroke, wallahi akwai su, akwai black, akwai black and white, akwai white, duk bai ne. Saboda haka kaga fitina mu mana Boko Haram bai kare ba har yanzu. Duk wanda zai zauna ya ce maka abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, abu kaza zai kai ka aljanna, abu kaza zai kai ka wuta, abu kaza akwai lada, abu kaza akwai zunubi, in bai baka aya ba a fahimtar magabata, kuma in bai baka hadisi ba ingantacciya a fahimtar magabata, in bai baka ijma'u ba na sahabban annabi, wallahi in zaka ya ka tambaye shi ka ce aka makalla da kace abu kaza ina hujja, don a lahira ni ne kadai zan kwaci kaina. Ya baka hujja ya gama maka, bai baka hujja ba yana kame kame ba, kanur ya da titi mim kala bare me dam dinnan zaka yi mishi ka ji a gurin kawai, wallahi kai gaban ka. Ina rantsa maka kar ka yarda ka ɗauka ka aiki da shi. In har ba aya ba hadisi ba fahimta maka ba ta ajiye shi anan kawai kai gaban ka, ka kwaci kanka. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma muttabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas wa man ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi wa waqa fi shubuhat waqa fi haram. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.